Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu a kashi na takwas da muke cigaba da bayani akan student t-test. So yau za mu duba kashi na ƙarshe a cikin wannan rabe-raben t-test ɗin, da mun duba one sample t-test, mun duba independent sample t-test, yanzu za mu duba paired sample t-test. So shi ma dai kamar yanda muke yi, in za ka zo analyze ne, sai ka je compare mean, sai ka zo paired sample t-test. To amma kafin ka yi wannan, akwai assumptions ɗin da ake yi. To dai kafin zuwa ga assumption ɗin dai, shi wannan paired sample t-test ɗin ana yin shi ne misali in kana so ka ga wani abun da ka yi ko ya yi aiki ko bai yi aiki ba. Misali yanzu ɗalibai ne haka, sai kake so ka ga performance ɗinsu a exams, sai ka kawo wani tsari na daban. To yanzu wannan tsarin, ko ka cigaba da shi ko kar ka cigaba da shi, to za ka iya amfani da irin wannan paired sample t-test ɗin ka yi making conclusion don ka yi comparing ɗin performance kafin tsarin da kuma performance after tsarin. Haka misali kamar irin magani hakan nan, so maybe akwai magani da da ake amfani da shi, to yanzu sai aka kawo sabon magani, kana so ka ga ko akwai bambanci tsakanin wancan maganin da wannan maganin. Duk dai wani abu dai ko policy ko dai wani abun da kake so ka ga abun ya yi impacting ma jama'a positively ko negatively, ko kuma dai kawai ba shi da wani amfani, to za ka iya amfani da wannan. To amma shi ma kafin ka yi, akwai assumptions ɗin da ake yi. Na farko dai, observations ɗin naka zai zama akan the same sample ne. Misali yanzu kana ɗaukan performance ɗin yara before and after wani scheme da ka kawo. To su wannan set ɗin yaran da ka ɗauki observation ɗin kafin kai subjecting nasu a wannan treatment ɗin, to su same ɗin ne kuma za ka ƙara ɗaukan wannan ɗin nasu observation ɗin after the treatment. Misali kamar allura, a ce set ɗin mutane wanda ba a musu allura ba, ka ga yanda malaria yake musu. Sai kuma wannan set ɗin mutanen a musu allura, sai a ga ya malaria yake behaving a kansu. To ka ga dai same group of mutane ne. Assumption na biyu shi ne observation ɗin dole ya zama independently. Misali before za ka ɗauki observation, bayan ka yi applying treatment ɗin shi ma za ka ɗau observation ɗin. Wannan observation biyun ba su da wani alaƙa, kowanne is independent of each other. So assumption na uku kuma shi ma ana assuming dai sample ɗin naka ka ɗauko su ne randomly. So kuma sai kuma za ka yi assuming kaman shi wannan set of data naka they are normally distributed, wanda a bidiyon mu na baya mun yi bayani akan ya normal distribution yake. To yanzu dai kafin mu cigaba, yanzu a nan dole ne mu ƙara wani variable. Yanzu mu ce misali wannan weight ne da muka ɗauka. A ce misali wannan mutane shidan da muka yi amfani da su, ka ɗauki nauyinsu. So yanzu kuma maybe sai ka sa su suna yin exercise ko kuma ka ba su wani diet suna ci. Bayan ko na wata 6 ko wani sati 6 dai ko na wani lokaci, sai ka ƙara zuwa ka ɗau nauyinsu. To yanzu wannan nauyin da ka ɗauka kafin su fara exercise ko diet ɗin, sai ka yi comparing nashi da wannan nauyin da ka ɗauka bayan exercise ɗin. So yanzu bari, tunda nauyi ɗaya ne muke da shi, bari mu je mu yi creating ɗin wani nauyi, mu ce nauyi after. So maybe za mu bar shi haka, wannan shi ma scale ne. Yawwa, abu kuma wanda ban faɗa ba shi ne, shi wannan paired sample t-test ɗin ana yin shi ne haka da scale variable. Mun san mun ce mene scale variable, su ne interval da ratio, kuma mun ce continuous data ne. Misali kamar nauyin mutane, misali kamar tsawon mutane, ba yawanci ba a yin shi da categorical data, ana yin shi ne da scale data. To yanzu bari mu saka misali, yanzu wannan shi ne nauyin kafin su shiga, kafin su fara exercise ɗin ko kuma kafin su fara dieting ɗin.
To yanzu mu ce wannan shi ne wani nauyi da yanzu za mu ɗauka bayan mun sa suna exercise ko kuma mun sa sun canja nau'ikan abincin da suke ci. So misali mu sa nauyi randomly, sai mu ga ko akwai bambanci tsakanin nauyin nasu da wannan ɗin da muka ɗauka. Ga shi dai mun saka datas. So yanzu wannan shi ne nauyi after, wannan kuma shi ne nauyi a before. To yanzu mu zo muna so mu ga ko wannan exercise ɗin yana rage nauyi ko baya rage nauyi, ko kuma abincin da muka sa su yi amfani da shi yana ragewa ko baya. So za ka zo analyze ɗin, sai ka je compare mean, sai ka zo very sensitive, sai ka zo paired sample t-test. To yanzu nan za ka ɗauki variables ɗin naka. Bari mu ɗauki nauyinmu na farko wanda ba mu ce wannan ba, sai mu ɗau nauyinmu na biyu, shi ne after. Yanzu za ka saka OK. Shi ma nan kana so za ka shiga ka canja confidence level naka, wanda muke cewa shi zai determining ɗin wannan naka kenan, acceptance ko kuma rejection. So yanzu kawai za ka saka OK. Yanzu ka ga a nan ya baka summary statistic ɗin, ga mean na nauyi kafin mu sa su fara exercise ko kuma wani abinci 63.5. Wannan kuma shi ne mean na nauyi da muka samu bayan sun fara exercise ko kuma sun fara cin abinci. To yanzu za mu zo mu yi amfani da wannan, sai mu so mu san ko za mu yi accepting ɗin shi wannan null hypothesis namu, zai zama babu bambanci tsakanin wa'annan matsakaitan nauyin guda biyu. Shi kuma alternative zai zama akwai bambanci. So bambancin zai iya zama positive ko negative, that is increment ko decrease. So yanzu a nan muka ɗauka two tail ne, ga shi yanzu a nan muna da 0.011, shi ne p value. So mun ga p value kuma is less than 0.05 margin of error mu, tunda mun yi amfani da 95% confidence level ne. So yanzu ka ga a irin wannan yanayin za mu ce kenan za mu yi rejecting na null hypothesis da ya ce babu bambanci tsakanin nauyin guda biyu. So kenan za mu yi accepting na alternative da yake cewa akwai bambanci. So yanzu kenan ka ga wannan interpretation nashi ya nuna exercise ɗin ko kuma diet ɗin da ka sa suke ci yana da amfani, domin an samu bambancin nauyi statistically kenan a tsakanin wannan ɗin guda biyu. So ka ga yanzu misali ka ga ka establishing fact, sai ka ƙara ba da ƙarfin gwiwa akan a ci gaba da shi. So insha Allah wannan shi ne a wannan bidiyon. So wani bidiyo na gaba za mu duba yanda za ka yi correlation da regression a shi wannan SPSS. Assalamu alaikum.